Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud kasbi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Complete, musulmi ba musulmi ba. Na miƙa ma saƙon gaisuwa. Na miƙa ma saƙon gaisuwa. Akwai sirrin da nake so in bada, shine wannan itace. A yarenmu muna kiran itacen nan kun fayakun. Amma a Hausa gaskiya ban sani. Amma a yarenmu mu muke kiran shi kun fayakun. Wannan da ganyen tumfafiya. Kun fayakun, ganyen tumfafiya. Da su nake son yi bayani a kai. Mai gida, mu namu mai sauƙi ne. Mun ce don Allah. Ka gani? Mutum in har ka ce don Allah, ya ka gama. Mutum ya yi ma magana wo, bai ma magana, ya zage ka wo, ya cale ka wo, don Allah da ka faɗa, Allah ba zai bar ka ba. Ba zai bar ka ba. Haka zalika a harkar mu nan da kake gani, akwai mutum mai kyau, akwai mara kyau. Balle zamanin nan yanda ya zo yanzu. Amma kafin na yi bidiyon nan, zan yi wani bayani kaɗan. Iyayenmu mata, ina roƙonku ko kuma ina baku, ina son gaya muku magana wanda baya tashi. Shine a yi hankali da TikTok. Maza, mazan aure, ga magana da nake son gaya. Don Allah a rabu, a yi hankali da TikTok. TikTok ya kashe aure da yawa. Haka zalika TikTok ya ɗora aure da yawa. Amma in ka lura, ɓarnan TikTok ɗin ya fi gyaran shi. Me yasa na ce haka? Za ka ga mutum ba ka kusa da shi, baya kusa da kai, sai ya rinjaye ka akan ƙarya. Ya ce shi wane ne, yana da kuɗi, shi kaza, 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 kaza. Iyayenmu mata, ku yi haƙuri. Wasu suna da rauni. Maimakon a bi mutum a hankali, a sani da gaskiya yake ko ƙarya yake, yawanci ana ba da haɗin kai ba daɗi. Duk namiji na gaske ko wanda yana da shi, ba zai zo ya tsaya gaban ki ya ce ni na siya wannan, yana da kaza, a no, no, no. In kin shiga gidan shi da aure, abin da kika gani shine da gaskiya. Amma yanzu duniyan kowa ya gani. Wani ya yaudare ka, ka bar yaranka, kai ta gantali. Mai gida, duk macen da ka ga, ku yi haƙuri fa iyayen mata, duk macen da ka ga ta bar mamanta, ta bar babanta domin kai, in Allah ya sa tana da 'yan uwa ta bar su, billahi lazi kai ma za ta bar. Baya waiwayuwa. In har ya bar mamansa, ya bar babansa, ya bar 'yan uwansa na jini, ya bi ka kun gudu tare, a'a, ya bi ka kun je kun ɓuya, ya bi ka kuna mutane wasa da hankali, nan gaba kai da kanka ma in ta ga wanda ya fi ka za ta ƙara barin ka ta biyo. Ga sai sa ake cewa Allah ya raba mu da masu ruwan ido ba. Mutum mai ruwan ido ko da yaushe a problem yake. Saboda kullum za ka ga kyakkyawa, ko namiji ko na mace, har duniya ya tashi. A duk kyakkyawan da na gani ba zan wuce shi ba. Mai gida, za ka ɓata rayuwanka. Hajiya, za ki ɓata rayuwanki. Nan wurin ne mutane ba sa gane. Idan ka ga ƙarshen zamani na infection yana ba mutane wahala, yawanci ma iyayenmu mata. Ku yi haƙuri fa. Wallahi ba abin da yake kawo sai saɓo. Wallahi ba abin da yake jawo wannan jinyan sai aikata zunubi, shi yake jawo. Wasu sun ce sanyi, wasu sun ce kaza, wasu sun no, no, no. Billahi lazi na mace wanda kina da miji, kuna tare da mijinki, Kika bi wani, wallahi yana cikin Musulmi, ka duba, ƙarshen ki ba zai kyau. Wallahi, wallahi sai an tozarta ki. In kina raye dai sai kin ga ranar da an zo an tozarta ki, duniya ya ji. Idan ba a tozarta ki a raye ba, in kin mutu gawan ki za a tozarta gawan. Allah ne ya faɗa, bai taɓa tashi cin amana na mace. Dama dama namiji, saboda namiji mijin mata huɗu ne, zai iya neman wata da aure. To wayansu ma ba da farko za su ce aure, daga baya sai su kawo zancen banza. Amma dai an san su dai, an san su dai ƙa'ida a musulunci mata huɗu. Mata kuma fa ɗaya. Idan kika yi biyu, kin yi wa kanki, kin yi wa yaranki. Billahi allazi illa huwa. Magana nan da nake faɗa yanzu sahihi ne. Idan baka yadda ba ka shiga Risala. Na mace wanda tana da aure, ta je ta saurari wani namiji, billahi lazi nan gaba ko da kun rabu da wannan saurayinki na da, kun haɗu haka kawai kun rabu har abada, ba sau ɗaya kuka haɗu ba. Billahi lazi nan gaba duk yaran da kika haifa, idan ba su zama masu zubar da jini ba, za su zama manyan ɓarayi. Duk a wulakanci za su mutu, ko su mutu a accident, ko jirgi ya lume da su, ko a yi gobara, ko kuma a yi wani abu dai wanda yaranki ke da kanki kina gani suna mutuwan wulakanci, suna mutuwan karnuka. Waye ya jawo musu? Su ne. To ire-iren wa'annan ake kira 'yan haram. Mutane ba sa gane. Wanda ake kiran shi ɗan haram shi ne ɗan haram. Kamar misali yanzu na mace, miji ya aure ki, komai yana miki. Tsabar ruwan ido da hawa yanar gizo, kika ga wani, kika maƙale mai, ke kuma kin san kina da aure. Allah ya zo ya sa kun yi ta waya har kun zo kun gane gidanmu kaza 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 ɓoye, ki sa niƙab, ki yi kaza kaza, ɓadda sawu zan je kasuwa, ɓadda sawu zan je in siya kaza, ɓadda sawu zan je nan, zan je nan. Kuka haɗu a wannan ɓadda sawu. Kiya tunanin ki wayo ne da ke. Bala'i kika siya wa kanki da yaran da zaki haifa nan gaba. Wallahi billahi, in har kin cuce mijinki ta nan, kin bi wani daga baya kuma ki ƙara zuwa gidan mijin ko mai gida, ko da kun samu juna biyu da na wajen, ko ba ku samu juna biyu da na wajen ba, in har dai kina haihuwa, ba za ki haifi yaron da zai girmama ki ba. Wallahi ba za ki haifi ba, ba zai taɓa girmama ki. Shi da kanshi ma zai kasa ganewa me yasa bana girmama mamana. Asalin daga wajen maman ne. Sai mu duba rayuwarmu don Allah. Ya fi rayuwan duniya kawai ka sa a gabanka. Kai ba abin da ya dame ka. Duniya kawai, wane kyakkyawa ne, wane yana da kuɗi, bari in bi shi in bar mijina in gudu, in yi kaza kaza in gudu, in bar yarana in gudu. Idan ke a wannan lokacin ko kai a wannan lokacin kana ga kai jarumi ne, wannan da kai ka yi daidai, nan gaba za ka zauna ka yi kuka da hawaye. Saboda za a goranta a yaranka. Ko da ka mutu, za a goranta a yaranka. Na mace ma ko da kin mutu sai an goranta a 'ya'yanki. To wa ya jawo? Kika jawo. Ga wayansu da dama mahaifa yana samun matsala. In za su zo su haihu sai tiyata. Wayansu jini ne yake taruwa a mahaifa. Ba abun da yake yi sai matan da su yawanci fa, ban ce baya kama mutum haka ba, amma yawanci wayanda ya fi kamawa masu cutar mazajensu su je su kwana da wani saurayinsu. Me yasa na faɗi haka? Allah yake idan kana zina fes, kuliya ne zai fara ganin ka. Na biyu yara ƙanana, na uku al'umman duniya. Allah zai tona ma asiri, baya so, balle matan aure. Ba ga Saudiya da suke doka idan matan aure ta yi zina ko namijin aure ya yi zina, abin da hukuncin da za a zartar mai kawai za a tona rami ne sai a saka ka ciki, a wurge ka da dungur har ka mutu, a wurge ka da dutse ana buga ka har ka mutu. Shine hukunci wanda Allah zai iya yafe ma. Ko kuma ka je ka samu miji, wani kaza na yi abu kaza da matanka, ka yafe mu. Idan mijin ya ce ya yafe, to in bai ce ya yafe ba, mai gida ba kai ba kwanciyar lahira wallahi. Iyayen mata ku yi haƙuri. Wannan gargaɗi ne, ba wai fitowa in tozarta mutum ko in yi magana na mutum ba. Wannan magana nawa na kaina ne.